So za ka zo ka saka musu problem naka a nan. So idan misali yanzu bari ni rubuta musu abin da kawai just abin da zan yi in wuce. So wannan sauri bidiyon nan. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu yau, insha Allah, zai mana bayani ne akan matsalar banning number da take ta samun al'umma ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya akan WhatsApp. So kamar yadda kuka sani dai, WhatsApp application ne mai kyau wanda ake shiga a saka account a number waya su baka account akai, wanda idan suka baka wannan account din, duk WhatsApp din da zaka sauke, wannan account din da ka buɗe shi kake amfani da shi. So wani sa'in yanzu da yawa za ku ga mukan fuskantar wata matsala wanda take zuwa, wanda ba ko da yaushe matsalar nan take zuwa ba. So amma da yawa matsalan tana faruwa da mutane ɗaɗɗaya haka. So kusan zan ce ni ma wannan matsalar ta faru da ni almost dai za mu iya cewa yanzu ni ta kai shekara ma da faruwa da ni. Akwai number MTN nawa da nake amfani da shi, 070. Wata ran na cikin amfani da shi kawai sai application ya buƙaci yi mishi update, sai na je na masa update. Ina masa update, da na dawo ne login, kawai sai application ɗin sai nuna mun "My WhatsApp number is banned from using WhatsApp." So kamar yadda kuke gani, wannan problem ɗin yana samuwa kamar yadda muku ɗaɗɗe ɗaɗɗe ga mutane, ba kowa ba. So kusan dama zan ce kusan tun shekarun bara da ya faru ne a wannan layin nawa nake jira na bi process ɗin da ake solve wannan problem ɗin, na solve tun a wancan lokacin, har nake ta jiran ko wani ɗaya daga cikin layi na zai sake samun wannan matsalan, saboda in samu in yi bidiyo akai in solve wannan matsalan a cikin bidiyo na. So kawo yanzu sai bana a wannan lokacin ɗaya daga cikin layi na ya sake samun irin wannan matsala. So dan kafin dai mu shiga cikin wannan bidiyon, haka manta idan baka mana subscribing ba, ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne duk bidiyon da muka ɗora YouTube za su. So wannan matsalan tana faruwa da yawa yanzu da mutane ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya haka. Sai ka ga ka je ka saka number wayar ka akan WhatsApp, sai su nuna maka "WhatsApp number ka is banned." So ko da zaka sauke application sama da 10 na WhatsApp, so wannan problem din zaka dinga gani yana nuna maka. Kamar da kuke gani, yanzu zan saka number na wannan WhatsApp din, za ku ga abin da suna mu. Sannan insha Allah wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka warware wannan matsalan. So sanin kanku ne, wannan matsalan ta jima tana faruwa a WhatsApp, kuma mutane da yawa suna samun ta. So amma kuma akwai process da ake bi a warware wannan matsalan. Sai dai kar ka yi mamakin cewa kai ba ta taɓa faruwa da kai ba. So unexpected za ta iya faruwa da kai a koda yaushe. So shi yasa nake ga muku wannan bidiyon na da matuƙar muhimmanci, ka tsaya ka kalle shi. Ko da bai faru da kai ba, ta iya yiwa ya faru da wani na kusa da kai wanda zai iya kawo maka wayansa ya gaya maka wannan matsalan, wanda insha Allah in dai har ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, za ka yi warware masa wannan matsala kafin ma ya zo kanka. So kamar yadda kuke gani, wannan waya na ne. So zan shiga cikin application na, kuma ko application kala ko WhatsApp kala nawa ka ɗauko, wannan matsalan ba za ka daina samun ta ba, domin WhatsApp account naka suka yi banning, ba wannan application ɗin naka bane ya banning number naka. So da haka za ka ga yanzu wannan GB WhatsApp ne. So kamar da kuke gani, yanzu zan yi saka phone number na kamar yadda nake login a kowane WhatsApp nawa. So kamar da kuke gani, wannan shine WhatsApp number na, wanda kusan zan ce shi nake ajiyewa akan wannan YouTube din, nake ga mutane su min magana akai da shi. So amma sun yi banning din number. Yanzu duk application din da na sauke na WhatsApp, in dai na shiga, za ku ga abin da ke rubuta mun kamar haka. Yanzu bari na yi clicking kan next na ku gani, za ku ga abin da za su nuna. Kun gani? So "My phone number is banning from using WhatsApp." Kun gani? "Is banned from using WhatsApp, contact support for help." So inda za ka bi kuma process din, in dai har baka gane method din da zan na maka, za ka ta bi ka shiga ka rasa ina ne za ka je ka samu ka warware wannan matsala. So wannan matsalan, kamar da ku sani, hanya ne da za ka bi ka yi complain. Complain din kuma yana so ka bi tsarin da ake so, dan in ka bi wani tsarin da bai dace da yanda suka shirya ba, bayan da za a yi complain naka ya karɓu. So insha Allah yanzu kamar da kuke gani, idan ka saka number ka ya nuna maka haka ko wani abokinka, za ka danna gurin da aka saka support nan. So kamar da kuke gani, da ka danna gurin nan ka zo wannan gurin, so za ka zo ka saka musu problem naka a nan. So idan misali yanzu bari ni rubuta musu abin da kawai just abin da zan yi in wuce. So wannan sauri bidiyon nan, bari tsaya ina wani abu nan. So zan sa musu my phone number, my WhatsApp number.
My WhatsApp number is banned from using WhatsApp, so I need help. So kamar yadda kuke gani, ga abin da kawai na rubuta, za ku gani short English na musu, ba wani abu nan ba. So kai ma za ka yi musu describing din duk wani problem da ka ga za ka iya yi. So amma at least zai idan baka, misali a ce baka iya rubutun Turanci ba, za ka yi kwafan wannan abin da na rubuta musu daidai, sai ka rubuta musu shi, kai musu submitting. So da ka rubuta, za ka zo ka rubuta, ka saka next nan. So da ka shiga next nan, zai buɗe maka guri kamar haka, sai ka haka wannan guri.
So kamar yadda kuke gani, za ka shiga account abinan about temporary ban account. So idan kai clicking wannan na biyun, so already zai kawo ka wannan guri kamar yadda kuke gani. So da ya kawo ka wannan guri kamar yadda kuke gani, za ka zo ka nema help center daga cikin wannan rubutun. So inda ka ga rubuta help center, za ka yi clicking ɗin gurin. So bari mu gani. So za ku ga gashi nan daga nan ƙasa. So za ka yi ƙasa ƙasa, za ka yi scrolling down ne, sai ka zo ƙasa, za ka gurin direct su rubuta maka help center, sai ka clicking ɗin gurin. So da ka yi clicking ɗin gurin, zai kawo ka wannan guri kamar yadda kuke gani. So da ya kawo wannan guri, abin da aka yi, za ka zo sama daga nan gurin, sai ka clicking ɗin wannan button ɗin, sai ka zo sai ka sake taɓa musu help center a nan gurin. So da ka yi clicking na help center, ya kawo ka wannan gurin, sai ka zo wannan zaɓi na ukun, gashi nan an rubuta account and profile, sai ka clicking na gurin kamar haka. So da ka yi clicking, zai fitar maka wannan rubutu da ƙasa da kuke gani. Za ka ɗan yi scrolling haka, sai ka yi scrolling ka yi ƙasa. Yayin da ka zo ƙasa, za ka daga nan a rubuta maka about account ban. So wannan gurin za ka yi carefully ka duba shi a hankali, sai ka zo ka taɓa. Babu wani guri za ka taɓa wannan gurin ya kai ka inda muke nufi a dole sai ka duba, ka yi clicking ɗin wannan gurin da aka rubuta about account ban ɗin nan. So kun zan iya ce maka zaɓi shine na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Zaɓi na 10 shine wannan gurin, sai ka clicking ɗin gurin. So da ka clicking ɗin gurin, zai kawo ka wannan guri kamar haka. So sai ka yi scrolling down kawai ka tafi ƙasa. So da ka okay, zai kawo ka wannan da shine fuskan gurin da zai kawo ka. So zaka ɗan yi scrolling down kaɗan haka. So da ka zo daidai gurin da za ku ga wani guri a rubuta email us. So wannan gurin za ka yi clicking kamar yadda kuke gani haka. So da ka clicking, zai kawo ka wannan guri. Da ya kawo ka wannan guri, abin da za ka tabbatar kana da Gmail account, domin Gmail account kusan da shi ake wannan process din, a je a kai musu korafi kuma take su warware mutum wannan matsala. So idan baka da Gmail kuma har yanzu ka kawo baka da Gmail, so yana da kyau ka buɗe Gmail akan wayanka. Idan kuma baka san yadda zaka ka buɗe Gmail ba, ka duba description na bidiyon nan, akwai link na wani bidiyo da zan ajiye maka. Bidiyo ne na akan wani bayani daban, amma daga tsakiyar bidiyon na yi ba da process mai kyau yadda ake buɗe email mai kyau, hanyar da ya kamata mutum ya dace, hanyar da ya dace mutum ya bi wajen buɗe Gmail. So na yi wannan bayani a cikin wannan bidiyon. Daga tsakiyar bidiyon za ka fara kallon shi zuwa ƙarshe, za ga yadda ake buɗe Gmail successful. Za a je maka link a description nan. So da kun zo nan gurin, abin da za ku yi, sai ku ɗan yi scrolling zuwa down haka, za ka yi ƙasa. Ok, da ka zo gurin nan, ok, zaɓi na farkon nan, contact us, za ka taɓa shi. So da ka taɓa shi, sai ka yi scrolling ka yi down daga nan gurin. So da ka nan za ka ga nuna maka +234. Idan yana +234, normal, baka da matsala da shi. Idan kuma ya nuna maka wani country code a gurin, to za ka clicking din wannan arrow da kake gani. So idan ka clicking nashi, zai baka ƙasashe haka, sai ka nemi Nigeria a ciki, sai ka taɓa. So amma tun da already ya riga nuna min Nigeria, normal, ba da matsalan zuwa bincika wani ƙasa a gurin. Sai sun zo daga ƙasan nan gurin, sai in zo abin da ake so a nan gurin ƙasan, za ka zo ka saka number wayan da aka yi banning ɗin nan ne, kun gane? So wannan number za ka sa musu a gurin nan. Za haka zan rubuta number kamar yadda kuke gani, 0 60 61. So ga number kamar yadda kuke gani ta fito. So da ka sa musu number a nan, abinda za ka yi next time, next a gaba, za ka zo ka saka musu wannan email address ɗin naka ne. So na email address ɗin za ka sa musu a nan kamar yadda kuke gani. So sai ka scrolling ka yi down. So abinda za ka kare a nan shine za ka maimaita wannan email address ɗin da ka sa musu daga saman nan, sai ka sake maimaita musu shi kamar yadda kuke gani. So idan ka sa wannan Gmail ɗin, kaga na saman nan shi na sa, kuma na ƙasan nan ma shi na zo na sa. So abinda za ka yi a nan, sai ka zo ka duba type ɗin abin device ɗinka.
So idan wayanka Android ne, normal suna barin shi akan Android idan wayanka Android ne. So idan kuma kana using iPhone ne, zaka zo kai clicking na kan iPhone. So idan kuma desktop ne kamar computer haka da sauran wayoyi, sai ka zo ka duba sunan abin ɗin wayanka. So ko da ma ka zo nan kana amfani da irin su Vivo ko wata karaman waya haka, zaka zo ka clicking na others nan kawai ka wuce wajen. So amma ka tabbatar idan Android ne na Infinix Android ko kuma Tecno, sai ka musu clicking na kawai Android na. So kamar da kuke gani, ni yanzu abin ne Infinix ne a hannun, so da haka zan bar shi akan Android. Sai yanzu sai ne ƙasa daga nan gurin, sai kai ƙasa za ga wannan filin sun baka kai bayanin abin da yake baka matsala akan WhatsApp ɗin. Sai ka sake za ka rubuta musu the same abin da ka rubuta musu a wancan gurin, sannan za ka yi musu wani complaint daban. Amma yana da kyau ka rubuta musu kawai just banning number ne damuwanka, idan har banning number ne matsalar naka. So zan sake rubuta musu abin da na saka musu a can. So kun ga just abin da na sake na rubuta musu kawai, "My account is banned from using WhatsApp." So shine just abin da na rubuta musu. Sai ka zo suka clicking na next ɗin nan. So wannan process din shi ake bi, dan uwa, wajen yi musu complain. So da ka yi musu wannan, da ka danna musu, zai kawo wannan gurin. So ba abin da zaka yi anan, zaka sake danna wannan gurin da aka saka send question nan, sai ka danna. So already kun ga ya rubuta mu "Your request has been sent." So already wannan complaint din kan ka riga ka yi shi. Zaka jira su ne na 24 hours, amma ba sa kaiwa 24 hours. So a ƙa'ida dai an aka submitting din ana ba su 24 hours ne, amma duk sanda na yi ko na yi ma wani irin wannan process din, zaka samu zuwa da yamma ma idan mutum ya yi login na account na shi, za ga yana shiga normally. So already yanzu kun ga na riga na yi wannan process din kuma na gama, ba ni da wani matsala. Yanzu WhatsApp na zan jira shi zuwa nan da 24 hours, zan zo ne clicking na shiga cikin WhatsApp ɗina, zan saka phone number na kuma directly kamar da kuke gani a wannan gurin zai ɗauka, ba wani damuwa. So dan wannan shine hanyar da zaka bi wajen yin complaint game da banning number. Kuma insha Allah kana bin wannan process din, ba wani abin da zai saka zaka sake yi musu, zaka ga sun yi allow na phone number ka, ka ci gaba da amfani da WhatsApp naka. So shine wannan ƙarshen bidiyon. Dan wa idan har kana bin ma wannan bidiyon a wannan channel din ba kamar subscribe ba, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne duk bidiyon da muka ɗaura YouTube za su san da ku. Kar ku manta ku dinga danna mana alamar like. Wannan alamar like tana sawa YouTube suna separating na bidiyoyin mu inda ba mu zata ba ma suna zuwa. So wannan alamar yana da matuƙar amfani. Ko ka mana subscribe, ku dinga danna mana alamar like. Mun gode.